إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. عباد الله، ‘yan uwa, kamar yadda muka ji, huɗubar yau tana magana ne akan abin da ya shafi ikhlasi, wato ci gaba da abin da aka huɗuban da aka yi satin da ya wuce. Yau za mu yi bayani akan amfani ko fa'ida da ake samu idan an zama masu ikhlasi. Idan ka yi aiki saboda Allah, akwai fa'idoji da ake iya samu, fa'idojin da yake za su iya shafan karan kanka kuma za su iya shafan al'umma. Idan za a ce dukkaninmu za mu tsarkake niyya a wurin ayyukanmu, to Allah sai ya gyara mana wannan ƙasa baki ɗaya, sai Allah gyara mana al'ummarmu baki ɗaya. Allah na cewa bai halicci ɗan adam ba da aljan sai domin su bauta masa, kuma Allah umurce mu idan mun tashi bauta masa mu kasance masu tsarkake niyya, masu yi saboda shi ba don wani abu ba. Allah yana cewa cikin suratul an'am, kul inna salati, ka ce da su sallolina, yanke-yanke na, rayuwata gaba ɗaya da mutuwata duk na Ubangiji ne. Allah ba shi da abokin tarayya, kuma wannan shine umarnin da Allah ya yi mini, saboda haka ni ne farkon wanda ya miƙa wuya, ni ne farkon wanda ya miƙa wa Allah wuya, zai bauta masa ba tare da ya haɗa shi da kowa ba. Ba tare da ya haɗa shi da kowa ba. Don Allah ce dama ban umarce ku ba illa face domin ku bauta min, kuma ku zama masu tsarkake niyya a cikin ibada. Ɗan uwa musulmi, daga cikin wato fa'idoji da ake samu na wato ikhlasi, mutum ka yi aiki saboda Allah, akwai rabauta da aminci, samun aminci, zaman lafiya. Kamar yadda muka samu kanmu a cikin matsaloli na rashin zaman lafiya, to lallai da muna tsarkake ibadanmu ga Allah ga baki ɗayanmu, ko rabinmu a ce suna tsarkake ibadansu ga Allah, to wallahi da idan muka ɗaga hannu muka roƙi Allah, Allah zai yi mana wannan matsalar da muke ciki. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara, ƴan uwa musulmi. Allah yana cewa dukkan wanda ya sallama wa Ubangiji, dukkan wanda ya ba da kansa ga Allah kuma ya kyautata aikinsa, Allah ce to yana da wani lada a wurin Ubangijinsa, kuma abin da ya shafi tsoro da baƙin ciki duk ba zai gansu ba. Babu tsoro, dukkan wanda ya tsarkake wa Allah ibada babu tsoro a gare shi, babu baƙin ciki. To da mu yi ƙoƙari an wa mu ga mun tsarkake niyya a cikin ayyukan da muke yi. An karɓo hadisi daga wani daga cikin mutanen Madina yake cewa Muawiya ya rubuto wasiƙa zuwa ga Nana Aisha, Allah ƙara yadda da ita, yake cewa ki rubuta min wata ‘yar ƙaramin magana wanda zai zama wasiya, wato ki min nasiha, amma kaki tsawaita saboda iya riƙewa. Ita kuma Nana Aisha sai ta rubuta masa, take ce masa amincin Allah ya tabbata a gare ka. Bayan haka na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wanda ya nemi yardan Allah ko da mutane ba su so ba, idan za ka yi abu kana yi ne saboda Allah ba don mutane su gamsu da abin da kake yi ba, to dukkan wanda ya yi aiki domin ya gamsar da Allah ba mutane ba, to Allah zai ɗauke masa dukkan wani nauyin mutane, duk wani sharrin mutane Allah zai maganinsa. Allah zai masa maganin duk wani sharri. Amma kuma dukkan wanda ya nemi yardan mutane ta hanyar saɓa wa Allah, wannan abin da za ka yi Allah baya so, amma saboda mutane su yaba maka, saboda mutane su ƙaunace ka, sai ka aikata. To ta ce to wannan duk wanda ya yi wannan Allah zai bar shi da mutane, su su ɗauki nauyinsa, su ne za su kare shi.
To haka ɗan uwa musulmi, mu ci gaba da ƙoƙarin ganin mun gyara ayyukanmu. Na'am, daga cikin fa'idoji na ikhlasi, tsarkake niyya, wato aikin ke samu karɓuwa a wurin Ubangiji. An rawaito daga Abu Hurairah yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah fa baya duban ko ku suwaye, girman jikinka, kyawun jikinka, dukiyarka, Allah baya duban wannan. Abinda Allah ke duba a ayyukanku, zukatanku da kuma yaya aikin yake. Shin zuciyar taku ta yi saboda Allah ne? Shin aikin nan kuma kun yi ne yadda manzon Allah ya koyar da ku? To wannan shi Allah yake kallo. Idan kun tsarkake niyya sai Allah karɓa. Amma in kun saba wa koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to kun karya wata ka'ida, Allah ba zai karɓa ba. To da Allah zai karɓa ne idan kun tsarkake niyya kuma kun yi daidai da koyarwa wanda ya aiko ya koyar da ku. An rawaito hadisi daga Umar bin Khattab yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani aikin da dan adam zai yi, babu yadda za a yi aikin nan akwai niyya. Duk inda ka motsa to akwai niyya a zuciyarka. Saboda haka manzo Allah ya ce dukkan wanda ya hijira saboda Allah da manzon Allah, to su ne za su ɗauki nauyin abin da ya yi. Hijiranka idan ka yi ne saboda Allah, to Allah ne zai baka ladanka. Idan ka yi saboda manzon Allah, Allah zai baka ladanka. Amma idan ka yi hijira saboda wani abu na duniya da kake buƙata, in ka samu wannan abin falillahi alhamdu, idan kuma baka samu ba shikenan. Saboda haka dukkan wanda ya zo masallaci yau saboda Allah da manzansa, ya zo ne ya bauta wa Allah, ya zo ne ya yi abin da manzon Allah ya koyar da shi, to Allah zai ba shi ladan aikinsa. Amma dukkan wanda ya zo saboda wata buƙata ta daban ta biyo da shi masallaci, bari zo in sallah, shikenan ka sauke nauyi Allah ya dora maka ka zo ka yi, amma shin za ka samu lada? Wannan fa sai ka binciki zuciyarka. Don uwa musulmi, sa'annan daga cikin fa'idoji na ikhlasi, yin abu saboda Allah, ninninka ladan da ka samu, Allah zai ninninka maka. Ladan da Allah ya niyan baka, in dai ka yi ikhlasi, to Allah zai ninninka maka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai Allah madaukakin sarki ya shine ya halicci kyawawan ayyuka da munanan ayyuka. Allah ya bayyana mana waɗannan kyawawa ne, waɗannan munana ne. Bayan ya bayyana mana, sannan yake cewa to ga wanda ya kamata ku yi, ga wanda bai kamata ku yi ba. Yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya himmantu yayi niyyar aikata aikin alkhairi bai samu damar aikatawa ba, to Allah zai ba shi lada guda ɗaya. Muhimmanci ikhlasi kenan. Ka yi niyyar aikata alkhairi saboda Allah, sai wani dalili ya hana ka, Allah zai baka lada guda ɗaya. Amma fa wanda ya yi niyyar aikata alkhairi ya samu dama ya aikata shi tare da ikhlasi, to Allah zai ninninka masa ladan daga 10 zuwa 700 zuwa ninkin baninkin. Ya danganta da ƙarfin niyyanka da kuma ikhlasin da kai. Sai manzo Allah ke cewa to wanda kuma ya niyyar aikata mummunan aiki sai ya fasa saboda tsoron Allah, Allah zai ba shi lada guda ɗaya. Mummunan aiki ya yi nufin zai aikata, amma sai ji tsoron Allah ya janye bai yi ba, to Allah zai ba shi lada guda ɗaya. Wanda kuma ya yi niyyar aikata mummunan aiki kuma ya aikata, to za a rubuta masa zunubi guda ɗaya kwal. Shi kenan. Sa'an nan daga cikin wato fa'ida na wato ikhlasi shine wato aikinka zai iya bayuwa zuwa ga gyaruwan al'umma baki ɗaya, in dai kai saboda Allah ne.
Manzo Allah ya buga mana misali da wani mutumin da ya yi yin sadaka, ya so ya ɓoye ya aikin saboda Allah, ya ɗauko sadakansa ya fito da shi cikin dare, sai ya saka hannun ɓarawo. Kashe gari aka yi ta magana cewa a'a, ai kai an ba ɓarawo kaza ya samu sadaka, an bai sadaka mai ɗimbin yawa. Mutumin ne ya ce Allahu Akbar, ya ce Allah kai ne mai girma, zan sake, zan yi sadakan kuma. Kashe gari cikin dare ya fito da dukiya domin ya yi sadaka, ya saka hannun karuwa. Aka wayi gari aka yi ta magana a kai, ya ce insha Allah zan sake. Ya sake, ya je sanya ta a hannun mai dukiya. Aka wayi gari ana ta bayanin cewa ai an baiwa mai dukiya sadaka. Mutumin ne ya ce haka Allah ya so. Haka Allah, haka Allah kai ka so. Bayan ya kwanta ya mafarki, aka nuna masa cewa wannan sadakar da kai, wannan barawo Allah zai shiryar da shi akan wannan sadaka da kai, zai daina sata. Ita kuma wannan karuwan za ta daina karuwanci dalilin wannan sadaka. Shi kuma wannan mai kuɗi zai ɗau izina, shi ma ya ga cewa a'a, ashe ana iya yin haka, ni ma kan bari in riƙa yi, bari na riƙa taimakawa mutane. Bari ni ma na riƙa yin sadaka. To wannan kyakkyawan niyyar wancan mutumin ya kawo gyaruwan al'umma. Saboda haka idan za mu yi kyakkyawan niyya a cikin ayyukanmu, Allah zai juya waɗansu waɗanda suke ba sa kan daidai su koma kan daidai dalilin kyakkyawan niyyanka. Allah ba mu ikon yin haka. Sannan kamar yadda muka faɗa, daga ciki akwai wato karɓan addu'a. Idan mutum ka zamo wato kana ayyukanka saboda Allah, to duk lokacin da ka tashi roƙon Allah, bayan Allah ya karɓi wannan aikin zai biya ka a kansa. To in ka dogara da wannan aikin kai addu'a kuma sai Allah ya biya maka bukatanka na gaba. Shi kuma za mu iya ganin misali a cikin waɗancan mutane guda uku da aka ambata, waɗanda suka fita suka je neman biyan bukatansu, suka shiga wani kogo, wani babban dutse ya gangaro ya toshe ƙofar da za su fita. Dukkan suka ce kai, lallai fa ba mu da mafita, babu waya da za mu kira wani, ballantana mu ce sai dai Allah shine kada yake ganin mu, shine kuma zai iya jin mu. Saboda haka mu tuna wani aiki da muka yi, muka yi ikhlasi a cikinsa, mu roƙi Allah da wannan. Kowanne sai ya tunani. Na farko ya ce, ya Ubangiji, akwai wata rana na fita domin neman abinci ko domin harkokina, wato sai na yi nisa ban dawo ba sai dare. Kafin na zo na tarar da mahaifana sun yi bacci, mahaifina da mahaifiyata sun yi bacci. Ni kuma a ƙa'idata ba na fara baiwa wani abinci sai su. Su ne na farko waɗanda za su fara cin abincin gidana kafin wani ya ci. Saboda haka na tsaya a kansu, na tatsi nono, na zo na tsaya a kansu, ya Allah, ban baiwa ‘ya'yana abinci ba, ban baiwa dabbobi ba, ban baiwa kowa ba. Ina jiran sai sun farka sun sha nononsu sannan na fuskanci sauran al'umma da ni kaina. To a haka har aka wayi gari, har asuba kafin su farka. Bayan sun farka na ba su suka sha, sannan na shayar da sauran al'umma. Sauran kuma suna ta kuka, amma na ƙyale su. Ya Allah, in na yi wannan saboda kai ne, to Allah ka yaye mana wannan bala'i. Yana gamawa sai dutse ya ɗan kaɗa, ya ɗan buɗe, amma ba daman fita. Na biyu kuma ya ce, ya Ubangiji, akwai wata ‘yar baffana wadda nake ƙauna, nake son ta sosai, kuma na neme ta, ta ƙi bani haɗin kai. Amma wata ran da ta shiga tsanani, da aka yi fari, ta shiga tsanani, ya Allah, sai ta zo ta same ni, ta ce buƙata, tana buƙatar kaza. Na ce to ga ₦120 na zan baki, amma fa sai kin miƙa min kanki. Ta ce to ya za a yi? Ta yadda Sai da ya himmantu wurin ganin ya yi lalata da ita, ta ce masa, ka ji tsoron Allah, wannan wurin bai kamata a taɓa shi ba sai da haƙƙi. Sai ji tsoron Allah kuma sai ya janye, kuma ya bar mata kuɗin ya tashi. Ya ce, Allah, in na yi wannan ne saboda tsoronka ya Allah, in na yi ne saboda kai, to Allah ka yayi mana wannan. Allah ya ɗan buɗa musu kuma, amma ba daman fita. Sai na ƙarshe kuma ya ce, ya Ubangiji, na ɗauki ma'aikata sun min aiki, na bai wa kowa haƙƙinsa, amma akwai ɗaya daga cikinsu bai karɓi haƙƙinsa ba ya tafiyarsa. Wannan haƙƙin nasa sai na sayi dabba, na fara reno, na fara kiwo, mutumin nan bai dawo ba sai da dabban nan ta hayyafa, ta hayyafa, aka samu garke, ga tumaki, ga awaki, ga mai ga kuma ne daban-daban, ga raƙumma. Ya Allah, mutumin nan da ya dawo wata ran sai gashi ya bullo, ya ce, bawan Allah, ka bani haƙƙina. Na kalle shi ce, ah, to ai wannan da kake gani duk haƙƙinka ne, da dabbobin nan, raƙumma, shanu, menene, duk naka ne, haƙƙinka ne. Ya ce, bawan Allah, kada ka min izgili. Ya ce, ba izgili nake ba wallahi, gaskiya nake gaya maka, kwashe ka tafi. Kawai ya kama ya kora kayan da ya tafi, bai bar komai ba. Ya ce, ya Allah, idan wannan na yi ne saboda kai, Allah ka yaye mana wannan matsala. Sai Allah kuma ya yaye musu wannan matsalar, ƙofa ta buɗe, suka samu fita. To kaga wannan wato ikhlasi, bayan Allah ya karɓi ayyukansu a can baya, to sun yi amfani da wannan aikin kuma sun roki Allah, Allah ya yaye musu bala'i. Saboda haka yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu kyautata niyya a cikin ayyukan da muke yi, kuma mu duƙafa a roƙon Allah, mu yi ikhlasi a cikin abubuwan da muke yi, sannan mu roƙi Allah kuma Allah kawo mana ƙarshen wannan fitina da muke ciki.